Bismillahirrahmanirrahim. A gidan marayu, babi na 36. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ganin bata buɗe ba ya sa jin haushi ya juya abinsa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Tsaye ya yi a kan Dijama, ya miƙa mata hannunsa, "Taso mu je." Sai sannan ta yi murmushi ta miƙe tsaye, ta riƙo hannunsa ya hanyar side ɗinsa da ita. Mamaki ne ya lulluɓe ta ganin ita ba a ɗakin ta zai kwana ba. Ɓangaren sa ya nufa da ita, me hakan ke nufi? Gefen gado ta zauna ita ma kamar yadda ya umarci Fatima da yin alwala. Hakan ta kasance a wajenta. Haka ta miƙe ta yi alwala jiki babu ƙwari, suka yi sallah tare. Sai bayan ya gama addu'o'i ta tuna da bata yi amfani da abubuwanta ba. Sai da gabanta ya faɗi. Baki na rawa ta ce a hankali, "Zan je side ɗina in ɗauko kayan bacci." "Ba kya buƙatar su, ki rage kayan jikinki. Ga tawul can ki ɗaura, ai zafi ake yi. Kuma ma bai dace ki je ɗaki mun riga da mun yi addu'ar kwanciya bacci ba." Baƙin ciki ne ya lulluɓe ta, tabbas ta yi wauta. Maimakon tunda ta san cewa babu makawa da ita zai kwana, ta yi duk yadda aka umarce ta. Ga shi ƙadarin maganin farkon saduwarta da mijinta za ka yi amfani da shi. Idan ba ka yi ba, ko ka yi daga baya ba zai yi ba. Wasu ƙananan gumi ne suka karyo mata akan hancinta. Haka nan ba don taso ba ta yi yadda ya ce. Duk zumuɗinta da Yarima ta ji shi a tare da ita, sai da ta firgita tun farkon days cire tawul ɗin da ke jikinta hankalinta ya tashi. Kuka sosai take yi amma Yarima bai sarara mata ba, don bai tsaya shigar ta a hankali ba. Haka ya kwashi gara a wannan dare sai waje uku. Hakan ya kwashi gara a wannan daren sai wajen uku ya sarara mata. Ya murgina gefe yana sauke numfashi. Da wuri Fatima ta tsala wanka ta sa kayanta na alfarma. Ta fito falo ta zauna tana daddanna wayarta. Tana shige-shige don gane abubuwan waya. Ta daɗe zaune saman Yarima, sannan Yarima da amarya suka fito. Wadda idanuwanta suke a kumbure tun daren jiya, da ƙyar take taka ƙafarta. Kishi ne ta soma Fatima, amma take ta ambaci hasbunallahu wa ni'mal wakil cikin zuciyarta. Ta danne komai ta ƙirƙiri fara'ar dole. "Barkanku da tashi." Yarima ne ya amsa mata amma Dija ma sai yatsuna yatsunan fuska take yi. Ga idanuwa sun ƙara girma. "Bintu, da sassafe haka kika sheƙa wanka, kin ganki kuwa?" "Kwalliyar tarbar mijina ce. Yana da kyau kowace mata aure kafin mijinta ya tashi bacci ta yi wanka ta sheƙa kwalliya. Yadda idan ya tashi zai ganta da kyau." Yarima yana ‘yar dariya ya ce, "Really Bintu? Duk wa ya koya miki?" Sai da ta kaɗa eyeballs ɗinta sannan ta bashi amsa da "Ummu mana." "Lallai Ummu ta iya huɗuba gaskiya, kin yaƙe ni." Dariya sosai Fatima ta yi. "Baka da dama, sweet." Harara Dija ma ke watsa Fatima sannan ta ce, "Iya yi." Ɗaure fuska Yarima ya yi. "Wa ke miki iya yi a nan wajen? Dan ta faɗi gaskiya sai ki ce iya yi. Ita abin da aka koya mata kenan. Saboda haka kowa ya yi tarbiyyar gidansu. Ban yadda wani ya ci zarafin ɗan uwansa ba wajen magana." Ya maida dubansa ga Fatima wadda ta sakar masa murmushi. Alamun bata ji haushi ba. Duk da can ƙasan zuciyarta ta san Dija ma bashi ta ci. Sallamar Ahmad ce ta kau da komai. Nan da nan suka shiga raha. Ahmad na tsokanar Yarima yana tsokanar Dija ma da Fatima. Ita dai Fatima dariya kawai take yi. Yayin da Dija ma ta yi kicin kicin da fuska sai harare harare take yi. Sai da Ahmad ya zauna sosai, Yarima ya dube shi cike da zolaya. "Wa ya ce ka zo min gida da sassafe ina soyayya da matana?" "To Romeo, ba na zo kai min iskanci ba ne. Ni ma ina gab da yin nawa auren." Dariya Fatima da Yarima suka yi. Ahmad ya yi gyaran murya, "Malam, ba wani abu ya kawo ni gidanka ba. Maganar jiya ce da ka ce in bincika maka tsohon ma'aikacin gidan marayu. To na bincika kuma yana nan, na san inda yake. Sannan na tuntuɓe sa da maganar ko ya san Malam Sani Suleiman. Ya tabbatar min ya san shi." Gyara zama Fatima ta yi cike da faɗuwar gaba da zumuɗi da ce, "To ai sai mu je ko ranka ya daɗe?" Kallon Yarima ya bi ta da shi duk yadda ta firgice, jin za a samu labarin wanda ya kawo ta gidan marayu. Tausayinta ya lulluɓe sa, ya san rashin iyaye da ciwo. Dija ma wadda ta cika ta yi fam a gefe, take bin su da kallo. Wato yau ma fita za su yi kenan. Ai kuwa ba su isa ba. Idan fitan ne sai dai a yi da ita ita ma.
Ranka ya daɗe, za mu je ne? Fatima ta ƙara cewa cike da ƙosawa. Jinjina mata kai Yarima ya eh, za mu je mana Bintu. Sauke ajiyar zuciya ta yi, gaban tana tsananin faɗuwa. Cike da zumuɗi Fatima ta miƙe, ta haye sama a guje. Miƙewa Yarima ya da nufin barin falon. Dan ya dubi Ahmad yana shirin magana kenan. Dija ma ta dakatar da shi ta hanyar watso mishi tambaya, haɗe da kafe sa da idanuwa lokaci ɗaya. Ranka ya daɗe, wai fita za ku yi ne? Yadda ta yi masa maganar murya a raunane ya sa shi jin wani iri a ransa. Dawowa ya zauna kan hannun kujerar da take zaune, ya tallafo ta jikinsa. Fita za mu yi diya, kina buƙatar wani abu ne? Jim kaɗan ta yi sannan ta nisa ta ce, eh, ina so mu je gaida su mama da Hajiya. Tun da dai girki na ne yau, ta yi maganar a taƙaice. Shiru ya yana wani tunani. Tabbas bai dace a ce ya fita jiya da Fatima, yau ma ya ƙara fita da ita ba tare da Dija ma ba. Yin hakan sam bai yi mata adalci ba. Shi kuwa Ahmad da ke gefe ya yi bakan da kunnuwa yana sauraron amsar da Yarima zai ba da. Yadda kike so haka za a yi. Da na so mu fita da Fatima ne zuwa wani uzuri, amma tun da kin kawo naki buƙata, za a jingine wancan ɗin zuwa gobe ko? Ta jinjina masa kai tana murmushi. Shi ma murmushin ya maida mata haɗe da shafa kanta. Tasowa ya dawo gefen Ahmad ya zauna. Ina ga za mu ɗaga tafiyar nan zuwa gobe ko friend? Yadda duk ka gani hakan za a yi, ranka ya daɗe mai mata biyu. Ya faɗa yana dariya ƙasa-ƙasa. Ban san iskanci, kana ji na ko? Dariya sosai Ahmad ya yi haɗe da dafe kansa ba tare da ya ce komai ba. Fatima ce ta fito cikin shiri, nan da nan har ta canjo kaya, ta sauya alkyabbar jikinta. Ta saka wata mai shegin kyau, ja da golden. Ƙamshin turarenta ne ya gauraye ko'ina, wanda ya sa dukkan suka mai da hankali wajenta. Habibi, ya na ganka a nan baka je ka yi wanka ka shirya ba? Da sauri Dija ma ta tarbe ta da cewa ina da buƙatar fita da mijina yau in gaida iyayena, shi yasa ba zai samu fita da ke ba. Kallo Fatima ke bin Dija ma da shi, wadda take magana tana ɗaga manyan idanuwanta. Tana ɗaga manyan idanuwanta tana yatsuna fuska tamkar dole aka ce sai ta yi magana. Jikin Fatima mutuwa yayi, amma hakan bai sa ta kasa ba ta amsa ba. Wayyo amarya, na mance fa kin angwance jiya. Gaskiya ya kamata yau miji ya zauna tare da ke ya tarairaye ki. Ko da yake kin ce fita za ki yi gaida mama ko? Ai ya dace ki je ki faɗa musu yadda komai ya wakana. Ɗaure fuska sosai Yarima ya ganin Dija ma na shirin yaɓo wata magana. Ga kuma Ahmad a zaune. Ba na son iskanci, kun ji ko? Akan me za ku zauna kuna sakarwa juna magana? Kuma a gaban Ahmad, yanzu da wani baƙon ne haka za ku kunyata ni kenan? Shiru Fatima ta yi, zuciyar tana yi mata tafarfasa. Ta juya abinta ba tare da ta ce masa komai ba, ta yi hanyar ɓangarenta. Ganin Fatima bata ce komai ba yasa Dija ma karyar da murya cike da kissa ta ce, ka yi haƙuri yaya, ba za a sake ba. Kwafa kawai ya yi abinsa ba tare da ya ce komai ba. Amma can ƙasan zuciyarsa haushin Fatima ne dan ƙari. Wato ma ta fi ƙarfin tsayawa ta ce wani abu, ya sa ta juya abinta ta yi tafiyarta. Ya lura dan ganin yana son ta yasa take yin wasu abubuwa. Miƙewa Dija ma ta yi sime-sime ta nufi nata ɓangaren. Zuciyarta falfarin ciki don ta yi nasarar ƙuntata Fatima, ko ba komai an fasa fita. Friend, bari in shirya in yi wanka mu fita kaji. Ba za su ganni a gidan ba ma balle wata ta yi min iskanci. Haba Yarima, kar ka ce min haka mana. Kishi ne kawai irin na mata. Ka rabu da su, kuma dukkansu ba isasshen hankali gare su ba. Tunda ba wasu shekaru ne da su ba, har gara Khadija. Oke, ita Fatima saboda ta ga an damu da ita, ina jin tausayinta, ya sa ta buɗe shafin iskanci. Don me za ta faɗi maganar da ta faɗa a gabanka? Idan ni sun raina ni, kai kuma baƙon ido fa. Sannan ta fi ƙarfin ta tsaya ta bani haƙuri. Ta yi zuciya ta yi tafiyar ta ko? Za ta gani idan zan ƙara bi ta kanta. Dafa kafaɗarsa Ahmad ya ce, ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka. Please. Ba na so kana ɗaukan zafi akan al'amarin mata. Bayan ka san rauni gare su. Sannan ba hankalinsu ɗaya da namiji ba. Ko da ƙaramin yaro ne. Su suna da ƙaramar ƙwaƙwalwa. Sannan halittar su kansu baka ji an ci a lanƙwashe suke ba. Idan aka takura musu sai su karye. Don haka ka yi haƙuri please. Numfashi Yarima ya sauke a hankali sannan ya furta cikin sanyin murya. Shi kenan. Amma gaskiya sai na koya wa Fatima hankali. Ban ce idan mutum ya yi laifi kar a hukunta sa ba. Amma a riƙa sara ana duban bakin gatari. Yanzu abin da za a yi, ni bari in je tun da dama ina da ofis ƙarfe 11. Gashi yanzu har ƙarfe 10. Idan Allah ya kai mu sai mu je ko? Ya ƙara shi maganar haɗi da miƙewa yana duban agogon hannunsa.
Miƙewa Yarima ya yi bayan Ahmad ya bi bayan Ahmad har ƙofar gate ya raka shi, inda ya fakin motarsa. Fatima na hangen su ta sama a tsaye a jikin windo. Tana kallo har Ahmad ya tada mota. Yarima ya juyo da nufin shiga gida. Da sauri ya ɗaga kansa sama, saitin windon Fatima. Nan da nan ta saki labule ta koma jikin bango tsaye, ta dafe gefen zuciyarta da ke bugawa sauri da sauri. Tsaki ya yi don ya hange ta sarai lokacin da ta saki labulen. Ya yi cikin gida abinsa cike da ɓacin rai. Ko da ya shigo gidan ba kowa a falo sai TV da ke faman aiki. Ya je ya kashe TV ɗin ya yi shigewarsa ɓangaren Dijama. Duk da yadda zuciyarsa ke a zazzalarsa da soyayyar Fatima. Amma hakan bai hana sa zuwa inda zai je huce haushin takaicinsa ba. Tana zaune kan kujera madubinta tana tsara kwalliya. Ya tura ƙofar ya shigo da sallama ciki-ciki ya maida ƙofar ya rufe. Binsa ta yi da kallo har kan gado inda ya nemi waje ya zauna ya dafe kansa. Zuciyarsa cunkushe da takaici da baƙin ciki. Murmushi ta sauke ta miƙe tsaye ta gyara ɗaurin tawul ɗinta da ke maƙale jikinta. Iya saman cinyarta sai tashin ƙamshi take yi. Ta taso tana kwarkwasa har inda yake zaune. Sai kawai ta sa hannu ta cire masa tagumin wanda ya sa shi ɗago jajayen idonsa. Ya sauke mata su. Wani killer smile ta sakar masa haɗe da naɗewa saman cinyarsa. Ta zagayo da hannunta ta bayan wuyansa tana kallon fuskarsa. Cikin shagwaɓa ta ce, "Haba yaya. Da fushin ne ka yi haƙuri, ni dai na daina insha Allahu, ka ji?" Ta yi raurau da idanuwanta tana kallonsa. Jinjina kai ya haɗe da sauƙi ajiyar zuciya. Ya sa hannu ya tallafo kanta ya haɗa bakinsa da nashi. Ganin haka ya sa shi jan tawul ɗin jikinta ya shiga warware shi tsaf. Sai da ya biya buƙatarsa sannan ya ƙanƙame ta a jikinsa yana sauke numfashi. Limshe idanuwansa ya yi lokaci guda Fatima ta faɗo masa. Tun jiya ya bambance tsakanin Fatima da Dijama. Kowacce da baiwar da Allah ya yi mata. Abu ɗaya ne jiya ya kasa gaskatawa sai yau da ya ƙara keɓewa da Dijama. Ya tabbatar ba daɗin su ɗaya da Fatima ba. Baya taɓa gajiya da Fatima har baya so ya kawo idan yana tarayya da ita. Saboda tsananin daɗi da ni'ima da baiwar da Allah ya yi mata. Amma Dija ma minti 15 ya yi yawa ya yi releasing a tare da ita. To me hakan ke nufi? Baya jin daɗin mu'amalar aure da ita kamar Fatima. Duk da ita ma Dija ma tana da nata ni'imar, amma ba kamar Fatima ba. Rintse idanuwansa ya yi lokaci ɗaya don tunanin Fatima da ya wata sabuwar sha'awar ta ce ta bijiro masa. Sauke numfashi da yake yi sa Dija ma saurin ɗago kanta. Tana ƙarewa fuskarsa kallo, wadda idanuwansa yake a rufe yana numfarfashi. Hannu ta sa tana shafa sajen fuskarsa a hankali tana yi masa waiwaye. Hakan da yake yi ƙara tada masa da hankali take yi. Sai dai bai jin zai ƙara maimaita wani abu a yanzu kuma. Sai kawai ya buɗe idon sai sauke su kan fuskarta. Yana kallonta, tana kallon shi. Fuskarta ta shiga yi masa gizo da ta Fatima, wadda idan yana kallonta take rintse ido tana murmushi mai ƙayatarwa saboda kunyarsa. Amma ita sam Dija ma ƙara kallon sa ma take yi. Gira ɗaya ya ɗaga mata ya janyo ta saman ƙirjinsa ya tura hannunsa a kan ƙirjinta. Sai da ya ga ta yi bacci sannan ya sauke ta ya kwantar ya rufa mata bargo ya fice a ɗaki. Tsaye a ƙofar ɗakin Fatima yana sauraron saukar numfashinta. Daga ji ko ba a faɗa ba kuka take yi. Sauka yi ƙasa ransa babu daɗi. Da ƙyar yake ɗaga ƙafarsa. Haka ya nufi side ɗinsa yana shiga ya faɗa toilet ya yi wanka. Ya fito ya shafa mai sama-sama ya ɗare gadonsa. Ya lumshe idanuwansa, abubuwa da yawa suna yi masa yawo a kai. Bacci barawo ne ya ɗauke Fatima akan dadduma bayan ta idar da sallah. Tana baccin ne amma ajiyar zuciya take saukewa. Duk da sama-sama yake fuskarta. Sai wajen ƙarfe 2 ta tashi baccin sannan ta faɗa toilet ta yi wanka. Ta zo gaban madubi ta zauna. Duk yadda fuskarta ta canja saboda tsananin kuka. Amma hakan bai hana ta zama ta gyara fuskarta da foda ba. Ta canja kayanta ta soya wasu haɗaɗɗun doguwar riga a jikin tamarin mai ado da stones masu ƙyalƙyali da haske. Ta ɗauko kwalli ta zirara a idanuwanta wanda suke farare tas tamkar madara. Kwallin ba ƙaramin kyau ya yi mata ba. Ya ne kanta da baƙin gyale ta yi, ta ɗauko wayarta ta fito ta rufo ƙofarta. Waje ta samu ta zauna a falo. Gefenta Zaituna ta zauna ta shiga matsa mata ƙafafuwanta. Tana game a wayarta. Tsaf Dija ma ta shirya ta fito, ta yi shegen kyau. Rahane na biye da ita ta tsaya a falo jin ƙarar rufe ƙofar Yarima, wanda shi ma a shirye ya fito ya yi matuƙar kyau.
Fatima na zaune tana game a wayarta. Ko ta kansa bata yi ba. Tana jin lokacin da Dija ma ta kashe murya ta ce, "Ranka ya daɗe, na fito." Okay kawai ya ce a taƙaice. Har ya juya ya dawo ya wuce. Ya wuce Dija ma ya shiga falo. Har lokacin kan Fatima akan wayar ta yake. Ya daɗe tsaye akan ta sannan ya daɗe a tsaye akan ta sannan ya yi gyaran murya ya ce, "Ki tashi mu je gaida Gwaggo Rahi da ke." Dago eyeballs ɗinta ta yi ta kalle sannan ta kau da kanta ta ce, "Ku je kawai, Allah ya tsare. Kar ki bari in ƙara magana, ki miƙe mu tafi kawai. Ko ɗaki ban baki damar shiga ba." Yadda ya yi maganar faɗa-faɗa sai ya bata mamaki da tsoro. Ya sa ta miƙe ta ce wa Zaituna, "Mu je ko?" To ranki ya daɗe. Baƙin ciki ne ya lulluɓe Dija ma jin yadda Yarima ya yi da Fatima har tana cewa ba za ta zo ba. Yana wani cewa sai ta je, sai ka ce gidan ubanta. Gaba ta yi abinta cike da takaici. Hon driver ya yi musu masu gadin gidan Galadima suka buɗe gate. Motoci suka shiga cikin gidan guda uku. Ɗayan na su Yarima da matansa, ɗaya na kuyangun, ɗaya na escort ɗinsu dogarawa. Gaba abin ta Dija ma ta yi bata tsaya jerawa da su ba, a babban falo ta tadda mahaifiyarta da ƙanwarta Bibi. Da murnarta take faɗin, "Yi mama, gani na zo ganin ki. Lale marhaban da zuwan sarauniyar masarautar Birayar Zaki. Barkanki da zuwa ɗiyata." Fatima da ke bayan su ta amshi da, "Yau ranki ya daɗe, na ji daɗi da wannan tarba." Afsace Hajiya Rahina ta ce, "Ke kuma asuwa? Uban waye ya baki damar zuwa min gida ma tukunna?" Murmushi cike da ƙasaita Fatima ta yi ta nemi ɗaya daga cikin kujerun gidan ta zauna. Ta ɗora ƙafar ta ɗaya kan ɗaya, fuskar ta ɗauke da murmushi. "Na zo gaida uwa a gare ni ne, tunda ai matsayin surukata kike. Kin ga kuwa inda mutunci ke ɗin uwata ce." Tana rufe baki Yarima ya sallama cikin falon, wanda ya sa Hajiya Rahina yin ‘yar dariyar yaƙi, duk da ƙasan zuciyarta mamakin Fatima da al'ajabinta ne kwance. "Barkanki da yamma ranki ya daɗe." Yarima ya katse mata tunani. A wayance ta juya bakinta na rawa haɗe da inda inda ta ce, Barkanka dai Kabiru, ya iyali?" "Alhamdulillah," ya ce kansa a ƙasa. Haɗa ido Rahina ta yi da Fatima, take ta sakar mata wani malalacin murmushi. Tana kaɗa ƙafafuwanta. Sam Yarima ko kallon Fatima bai yi ba, don bai lura da irin zaman da ta yi ba saboda yadda ya ɗau fushi da ita. "Zauna mana Kabiru, ko ka je falon babanku." To kawai ya ce a taƙaice ya miƙe ya fice. Cikin ɗaki Dija ma ta yi mahaifiyarta ta rufa mata baya. Kallo Fatima ta bisa da shi ta taɓe baki, tana kaɗe ƙafa. A can cikin ɗaki Gwaggo Rahi ta ce suke tattaunawa da ɗiyar tata, tana ba ta labarin irin zaman da suke yi. "Kina nufin kenan abin da muka kashe kuɗi a kai aka yi bai yiwu ba kuma bai yi aiki ba?" Ɗan ɓata fuska Dija ma ta yi, "Bai yiwu ba wallahi. Amma yanzu abin da na fahimta shine Yarima bai san kissa ba. To da ita zan yi amfani in yi ta haɗa su faɗa. Don yanzu haka ba shiri suke yi ba." Yar dariya Gwaggo Rahi ta yi, "Yauwa Dija ma. Ai na san babu inda kika bar ni a halayena. Da haka kar ki kuskura ki bari ta ƙwace miki miji. Ki ci min uban shegiya. Ko da yake ba uba gare ta ba ma." Dariya suka kwashe da shi har falo Fatima na jiyo su. Sun kusa awa ɗaya tare ciki, sannan suka fito fuskokinsu ɗauke da farin ciki. "Ni ban san wace irin mayya ba ce wannan yarinya. Yanzu ke da kike da gidan uba mai sai an biyo ni dan za ki je gidan ubanki? Me yasa ita ba za ta je gidan ubanta ba?" Dariya Dija ma ta sheƙe da shi tana tafa hannuwanta. "Kin manta wai ba ta da uba? Iyayen nata ma tana da su ne? Ka ji mama da wata magana." Harara Hajiya Fatima ta ƙara watsa Fatima. "Af, na manta fa shegiya ce ‘yar gaba da Fatiha." Ran Fatima ba ƙaramin ɓaci yayi ba, zuciyarta na tsananin yi mata suya. Nan da idanuwanta suka karuwa ta miƙe ta kalle su tamkar za ta ce wani abu. Sai ta fasa ta fice, Zaituna ta rufa mata baya. Dariya dukkansu suke yi sannan suka zauna kan kujera. Suna ƙara tattaunawa. Inda Hajiya Rahina ta ɗauko wani ɗan ƙulli ta bawa Dijama ta raɗa mata a kunne. Yarima ne ya sallama a ɗakin ya shigo. "Ku fito mu tafi." Waigowa inda ya san Fatima ta zauna sai dai bai ganta ba. "Ina Fatima?" Ya tambaya yana kallon Dijama. Sai da ta kau da kanta sannan ta ce, "Ai ta tafi mota tuntuni. Wai ba za ta iya zama ba. Don kai ka matsa mata ma ta zo tunda ba gidan ubanta ba ne." Shiru yayi yana nazarin maganarta. Can ya miƙe tsaye yi wa Hajiya Rahina sallama ya fice. Dija ma ta sauke wani malalacin murmushi. Sannan ta jiyo ta yi hugging ɗin mamanta. "Sai na ƙara dawowa, ki gaida Abba." Ta ɗaga mamanta hannu sannan ta fice.
Hajiya Rahina ta bi ta da kallo cike da so da ƙauna. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce a fili, "Ya ɗaya tamkar da dubu, uwar magajin sarki." Ta yi murmushi ta shige ɗaki. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.